Lallai tausaya wa iyalai da jin kansu da kyautata musu, wannan yana daga cikin halaye na musulunci, halayen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana darajoji ga wanda ya siffanti da su. An samu hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, inni la adkhulu fi salah wa ana uridu italataha fa asma'u buka as-sabi fa atajawwazu fi salati mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min buka'i. Wannan hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka yi tarayya wajen fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai shi yakan shiga sallah yana so ya tsawaita wannan sallar, yana da niyyar ya tsawaita wannan sallar, sai ya ji wato kukan wani yaro, sai ya taƙaita wannan sallar saboda abin da ya sani na tsananin zafi da uwar shi take ji, ko uwar wannan yaron take ji, ko mahaifiyarsa take ji daga kukan shin nan, ko na daga kukan shi. In kun lura a nan wani darasi ne na tausayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake isar mana, cewa gashi zai shiga sallah yana nufin ya tsawaita sallar, amma yayin da zai saurari ko ya ji kukan wani yaro ko jariri, wannan abu sai ya sanya shi ya taƙaita sallar, saboda ya san mahaifiyar wannan ɗan tana cikin damuwa, zai iya yiwa tana cikin sallar tana jin kukan ɗanta, hankalinta ya tashi, sai ya taƙaita. Nan abubuwa ne guda biyu: hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma lura da yanayin sahabban shi da al'ummar shi da tausaya musu. Abu na biyu, yana ishara zuwa ga iyaye masu tausayin ‘ya'yansu, tausayawa ‘ya'yansu musamman ƙanana. A nan wata uwar za ka samu tana jin cewa uwa ce, amma akan zare tausayi daga zuciyarta. To idan kika ga kin fita daga wannan siffar, to kin fita asalin halitta madaidaiciya ne, kin bar ɗabi'a da ta dace. Domin ɗabi'a ita ce ɗabi'a miƙaƙƙiya, shine ka zamto mai tausayawa iyalinka. Kuma wannan ba wai ‘ya'ya yara ƙanana ba, a zai shafi abubuwa na rayuwa, sauran ‘ya'yan da suka tasa, duk wani abin da zai zamto tausayawa ne gare su da jin kai, ba wai maganar shagwabawa ba, a'a, tausayawa gare su. Wannan yana daga cikin abubuwa da ake so mu lura da shi wajen mu'amala da 'ya'yanmu da iyalanmu. Wannan zai taimaka matuƙa wajen 'ya'yanka su riƙa tausaya maka, wajen 'ya'yanki su riƙa tausaya miki kema, saboda kin zamto mai tausaya musu, mai rahama gare su, mai jinƙai gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ko ya hore mana wannan hali na tausayi da jinƙai ga iyalanmu ga baki ɗaya. Abinda muka faɗa ya zamto daidai, Allah ya tara mu alada kurakurai, Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyara kurakuran namu. Da ƙarshe nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.